Ka yi mu'amala aure da ita mustaslima. Kawai in ta kwanta ta yi sharɓar ta mimmiƙe, sai dai ka gama abin da za ka gama, ko magana ba za ta yi ma ba.
Mm. Mm. Mm.
Ko sannu
Tana kallo.
ba za ta ce ma komai ba, kawai ita ba ruwanta.
Mm.
Ba an ta miƙe yadda ka san gawa, da ita da mai bacci duk ɗaya ne.
Mm.
Shi kuma zai gama abin da zai ya gama ya tashi. To galibi ransa bai ji daɗi ba.
To.
Ya kamata ke mace mai kallo ko mai ji, in dai kina ɗaya daga cikin irin wannan ɗabi'ar, to ki daina, ki canza.
Mm. Mm. Mm.
Namiji ba kai tsaye ba ne zai gaya miki gaskiyar abin da ke ransa.
To.
Yana jin daɗi, baya jin daɗi, yana son abin da kike yi, baya so, ba zai gaya miki ba. Kamar yadda kuma matan na sani da yawa a mu'amala ta aure ba kwa jin daɗin abin da ake yi, amma kuma kun kasa gaya wa mazajen nan.
Mm.
Amma akwai yanzu wadda ta shekara 10 tun da take ta haihu haihuwa 7 ba ta taɓa jin wani daɗi da ake cewa akwai daɗi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ɗanɗana zumar matarka, matarka ta ɗanɗana zumarka.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ma'ana a samu daɗi, a ji daɗi.
Mm.
Malam aure inda an yi an sadu za a ji daɗi kamar yadda manzon Allah ya yi bayani.
Mm.
To akwai wanda ita wannan daɗin gaba ɗaya ba ta taɓa ji ba, ba ta san ma me.
Mm. Mm. Kuma ƙalau take?
To abubuwa da dama zai iya faruwa. Na farko, ta auri mijin da wanda bai daidai da ita ba.
Mm.
Wataƙila akwai matar da tana da mahaifa babba,
Mm.
ta je ta auri mijin da shi kuma mazantakarsa gabansa ƙarami ne.
Mm. Mm.
Ita kuma inda za su yi mu'amala aure ba za su taɓa samun jin daɗin zamantakewa auren ba.
Zamantakewar aure ba. Mm.
Ai ba za su ji komai ba. To ba jaraba zan koyar ba, amma dai bari in shiru.
Mm. Mm.
Wataƙila gaban in ƙara maganar.
Mm.
Amma akwai kalar alamomin da ake ganewa na namiji idan ya zama yana da jarumi ne shi.
Mm.
Yanzu bari in ba da wata sata amsa guda ɗaya.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar.
Billahi minash shaitanir rajim.
Mm.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
Mm.
Suna mata gaba ɗaya suna suka tara, sunansu mata, amma daban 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 suke.
Mm. Tirƙa shi.
A komai daban. In ka ɗauki yanayin halayya daban, yanayin fata daban, yanayin ruwan jikinsu daban, yanayin mu'amala aure daban, yanayin nutsuwa daban, yanayin ɗabi'unsu daban.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma wato mazan su ma daban-daban.
Mm.
Kowace mace ana buƙatar inda za a yi abu da ilimi ya zama ta gane irin kalan mijin da zai daidai da ita, ko kuma kai namiji ka gane irin kalar matar da za ta yi daidai da kai.
Mm.
In kuka yi aure an ta saki ba saki
Mm. To.
ba saki.
Kenan mutum yana iya samun ilimin da zai iya gane matar da ta cancanta ya aura?
Zai iya, amma kamar yadda nake ta faɗa, mu Hausawa an gine mu da wata kunya wadda ba mu san waye ya zo da ita ba.
Mm. Mm.
Ba dai addini ne ya zo da kunya ba.
Mm.
Ilimi na ka san ilimin yadda za ka yi zamantakewa aure,
Mm.
duk mun bashi, mun kunya muke ji.
Mm.
Mun koma muna bin wasu hanyoyi daban, muna koya a inda kuma bai dace ba, wanda kuma mu muna da ilimin, musulmai suna da ilimin, malamai suna da ilimin, wanda sun koyar za a fa'idantu.
Mm.
Kuma mutanen su dan Allah ba sa buƙatar su sani.
Mm. A suna buƙatar sani mana, tunda dai mafi akasari sun ga ana zuwa a kai ki wajen koyon kwalliya, ki koyi kwalliyar kuma ki je a sako ki.
Kwalliya yau me wani ki je koyan kwalliya?
Mm.
Ki zo ki san ilimin ƙyale kwalliyar nan, in kika san ilimin harshe, yadda za ki rangada wasu maganganu ki gaya wa mijinki, in ya tafi ya nufi ƙofar gida da ƙofa zai yi karo saboda murna, bai san me yake faɗa ba.
Mm. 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 Mm.
Ki rangada masa, ki faranta masa ran da a ranar ba zai iya cin abinci ba, duk abin da zai ɗauko ya ji ya ƙoshi.
Mm. Mm.
In kika san wannan ba magana wata kwalliya, amma kwalliya tana da kyau dai ku riƙa yi, amma dai idan baki san fa yanayin kalan mijinki ba, baki san irin ɗabi'an mijinki ba, baki san me ya fi so ba, baki san abin da baya so ba, To fa ba kwalliya ba.
Mm. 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 Mm.
Menene ba kwalliya ne?
To ai dama dai kwalliya ce sai girki kawai.
To ko girki kika iya da problem.
To.
Eh. To matan kamar da ka faɗa kala kala ne.
To malam.
To tunda bari mu shiga wani ɓangare. Akwai imratun mustaslima. Imratun mustaslima. Akwai imratun qasiyatun. Akwai imratun rumanasiya.
To.
Akwai imra'atun muhibbatun lil kalamil jari. Muhibbatun lil kalam. Kaga a nan muna da mustaslima, muna da qasiya, muna da romanisiya, muna da muhibbatun lil kalam. To waɗannan a iya nan zaka tabbatar da mata suna suka tara.
Suka tara. Haka ne.
A iya nan ga kala huɗu mun ɗauko, wanda kafin mu ɗaya ko wasu kuma akwai wadda macen da za ka ganta ita a an sa ta tana da wadatuwa da kaɗan. Kamar ya wadatuwa da kaɗan. Duk abin da ka bata ba za ta ce maka dan me ba. Ba za ta ce maka yayi kaɗan ko yawa ba, za ta cancana ta ga yadda za ta gudanar da abu da shi. To idan mace ce mai irin wannan halin, kun san su da yawa. To kai namiji akwai irin yanayin da za ka yi mu'amala da ita. Ba wai za ka yi mu'amala da ita ba in kana da mata biyu misali, wannan duk abin da ka kawo mata za ta karɓa, za ta cancana. Waccan kuma kana zuwa za ta ma lissafi, ba balansin za ka yi musu na ɓangaren Ba za ka daidaita su ba.
Ba za ka daidaita su ba. Na gane.
Wannan akwai yanayin yadda ake mu'amala da ita, waccan ma akwai yadda ake mu'amala da ita. Wannan muƙaddar ta duk da ban zo kan bayanin ba tunda na fara. Wannan wadda in ka bata za ta ce ba komai, tana buƙatar ka zama kana gaya mata gaskiya. Ɗabi'arta tana buƙatar ta ji gaskiya a bakin wanda da yake kusa da ita. In dai mace ta zama mai tawalu'u, mutawadi'a, zaujatun mutawadi'a, kamar macen da take ba ta da girman kai, ba ta da nuna abubuwa, ga ta ta isa isasshiya ce ita, amma kuma ba za ta riƙa nuna kaza ba. Kuma wataƙila ma iyayenta masu kuɗi ne, amma ba za ta riƙa nuna ma kuɗin ba. Za ta riƙa kawo ma rayuwa ita talakawa, ita kaza, kawai ita abin yana firgita. To ko kai talaka ne, akwai abubuwan da ya kamata kai mata, ka gaya mata mu'amalar da za ka yi mata, za ku zauna lafiya lau, za ku haɗu ba rigima. Waye ma zai zo ya ma ya ce wai ya sasanta ku? Ai ba za ku yi ba. Ka gaya mata, na farko shine gaya mata gaskiya. Na biyu, riƙa shawartar ta akan da abin da za ka yi. Kar ta gani kawai sai ka kawo mata kaza, a'a, ya kike gani akan abin da ya shafi kaza, mu yi ko kar mu yi? Eh to ayi, to in ta ce ayi sai ayi. To mu tsaya nan kuma za mu dawo. Akwai matar da kuma ita ai ita ananiya ce. Idan an ce ananiya, komai nata ne.
To.
Ita kawai gani take gidan naka ma nata ne. Motar da kake hawa ko baka aure ta ba nata ne. Ban kuɗin anko, za mu je gidan fati waje kaza, wance ta haihu, wance kaza, ban kaza, ban kaza. Ita ma akwai yadda ake yin mu'amala da ita. Saboda in an yi auren a zauna, tunda galibi irin waɗannan idan an yi aure sai a rabu. Saboda me za a rabu? Saboda ka koya mata wani abu wanda kai ba za ka iya. To mu koma karatunmu na baya, mustaslima, akwai kasiya, akwai rumanisiya, akwai muhibba lil kalam. Waɗannan a fannin zamantakewar aure kenan.
To.
To wacce za mu yi bayani akan ta?
Malam, ai ɗaya bayan ɗaya, mu fara da ita ta farko kenan.
Ta farko? Mustaslima. Abin da ake nufi da mustaslima shine matar da wato ita gaba ɗaya ba ta da ra'ayi.
To, kamar ya kenan?
Ita kawai in ka ce gabas, gabas. Ko da gini ne a gabas ɗin sai dai ta tunkushe shi kawai. Ba za ta yi tunani da ƙwaƙwalwarta ta gano a to ya kamata ni ma in ɗan ƙara abu kaza armashi ko in ƙara wa kaza armashi. Ita ɗabi'a ta haka take. In ka ce zauna nan, in ta zauna ba za ta tashi ba. To me irin wannan ɗabi'ar ke a mata? Bari in gaya muku gaskiya, maza ba sa son irin wannan ɗabi'ar.
Galibin su ba sa buƙata. Ba wai ladabi ba ne ba ki ce wai ai duk abin da yake so nake yi. A'a, ai yana buƙatar ki sa ƙwaƙwalwa ki taimake shi a abubuwa. Tunda ɗan adam Allah ya bashi baiwa da yawa. Hatta a fannin zamantakewa aure. Galibi irinsu an fi sakin su.
To me yasa?
Saboda ba sa taɓuka komai a wajen saduwa ta zamantakewar aure.
Na gane.
Dalili, ai an ce at-talaqu yabda'u min al-firash. Duk sakin auren da kaga an yi, a kaso 100 kaso 80 a shimfiɗa aure ake ɓatawa. Inda kaga an yi sakin aure, galibinsa an samu matsalar rashin iya mu'amala ta aure. Ba a sanya za a tarerayi miji ba, ko ba a sanya za a tarerayi mace ba. Da ana da wannan ilimin za a magance wannan, musamman mu a ƙasar Hausa.